Ummi, bar shi ya tafi, ni zan zaɓa miki miji wanda ya fi shi komai. Da jin haka baki ɗaya mutanen wajen suka juya cike da mamaki don ganin wanda ya yi wannan magana. Ba kowa ba ne ya yi maganar face Baba Tsoho, yana tafiya kan kekensa na guragu yana turo sa da hannu.
Salamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A lokacin da Baba Tsoho ya ji mutane sun ishe shi da tambayar shi wane ne, sai ya ce ni ba kowa ba ne, kuma ban san yadda aka yi mutumin da ya kira shi a waya ya san ni kuma ya san da zuwa na wajen nan ba. Da jin haka sai Alhaji Wada ya ce, haba, ni kaina na yi mamakin yadda aka yi ubangidana a matsayin shi na minista a ce ya san ka. Da ai har na tsorata a zato na kai ɗin wani shege ne a ƙasar nan, ko kuma aljani ne kai ba mutum ba. Wata mata ta ce, ƙwarai kuwa in dai ubangidan naka minista ne, to babu yadda za a iya san wannan ƙazamin mabaracin. Kawai dai ina ga ya zo wucewa ne ya hango su da mota. Alhaji Wada ya ce ƙwarai sai dai haka, ke kuma yarinya ina so ki ɗauki yau a matsayin ranar sa'arki. Tabbas kin taki sa'a, ba don haka ba da sai na haɗa daga ke har tsohon nan na koya muku darasi wanda ba za ku taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwarku. Alhaji Wada na faɗar haka ya yi gaba ya shiga cikin motarsa ya tafi ran shi a ɓace. Mutane kuwa duk suka watse suna hararar Ummi. Duk sun so a ce zamanta ya ƙare a unguwar tasu, amma dai Allah bai nufa ba. Ummi ta dubi Baba Tsoho haɗe da cewa, Baba, ni fa a zuciyata ina ganin kamar akwai wani abu da kake ɓoye min. Ji nake tamkar da sa hannunka a mayar da ni ɗakina da aka yi. Ya yi murmushi haɗe da cewa, Ummi kenan, ai da sa hannuna tunda na zo na ce a mayar da ke kar a tashe ki. Ummi ta ce, to ni dai baba ko da sa hannunka ko babu ina matuƙar godiya, domin kuwa inda an tashe ni daga ɗakin nan, da ban san inda zan nufa ba. Baba Tsoho ya yi murmushi sannan ya juya ya fara tafiya a kan kekensa yana faɗin, Ummi, ki gode wa Allah da kuma kyawawan halayenki. Ummi dai bata ce komai ba, ta yi tsaye tana kallonsa har ya ɓace, sannan ta kwashe kayanta ta fara mayarwa cikin ɗakinta. A lokacin da Alhaji Wada ya kira Samir a waya, cikin farin ciki ya ɗauki wayar yana faɗin, ya aiki ya kammala ne? Sai dai cikin jimami Alhaji Wada ya bayyana masa duk abin da ya faru, cewar mai gidansa ya hana ya kori yarinyar nan. Ko da jin haka sai wani irin baƙin ciki ya cika zuciyar Samir. Yanzu kenan target ɗinsa kan Ummi ya ruguje kenan? Ya furzar da iska kana yi magana a zahiri shi kaɗai. Yana mai cewa, Ummi, duwayenki duk dabararki ba za ki kauce wa tarkona ba, dole za ki sallama min kanki. A daren ranar dai Ummi kusan kwanan zaune ta yi tana tunanin abin da ya faru. Daga ƙarshe dai ta yi alwala ta hau yin sallah tana roƙon Allah ya kare ta ya kuma rufa mata asiri kamar yadda ya rufa mata a yau. Yanzu burin Ummi ɗaya shine ta yi aure. Ta san cewa daga lokacin da ta yi aure to ta tsallake da yawa daga irin wannan matsalolin. Don haka ta sha alwashin cewa Samir idan dai da gaske yake son aurenta to ya fito kawai su yi aure. Ita ba sai an yi biki ko lefe ba, sadaki kawai ya wadatar. Haka kuwa aka yi washe gari bayan Ummi ta gama dafa abincinta tana sayarwa. Can zuwa rana sai ga Samir ya zo ɗan shagon nata na abinci. Sai dai kuma baki ɗaya fuskarsa a ɗaure take, da alama yana cikin fushi ne. Ummi ta fara tambayar shi me yake damunsa, amma bisa mamaki sai ji ta yi Samir ya rufe ta da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai akan me za a wulaƙanta ta akan ɗakin haya har a riƙa watso kayanta waje, amma ta ƙi kiran shi ta sanar da shi. Ko da jin haka sai Ummi ta hau ba shi haƙuri tana faɗin, ita baki ɗaya a lokacin ruɗewa ma ta shi yasa ba ta nemi tallafinsa ba. Samir ya bushi iska kana ya ce, zan haƙura amma da sharaɗin yau za ki tashi daga ɗakin nan, kuma na kama miki katafaren gida ki koma can da zama. Kuma daga yau za ki bar sayar da abincin nan, duk irin kuɗaɗen da kike so zan riga baki. Ummi ta saki baki tana kallon sa kana daga bisani ta ce, Samir, in koma katafaren gidan da ka kama a matsayina nawa kenan? A'a wallahi, idan har haka kake so to sai dai ka sa a ɗaura mana aure a yau. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan bi ka mu je duk gidan da kake so. Da jin haka sai ran Samir ya yi matuƙar ɓaci, nan take ya harzuƙa. Haba Ummi, me yasa kike abu kamar ba wayayya ba? Shin meye laifina don na kama miki gida kuma na yi miki alƙawarin kuɗi da duk abin da kike buƙata? Ko kina so ki ce baki yadda da ni ba ne? Oh, na gane zargina kike zan cutar da ke ko? Ummi ta yi saurin cewa, a'a wallahi ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba haka ba ne, kawai dai a shari'ance ne hakan bai dace ba. Samir ya yi dariya kana cikin hargowa ya ce, Ummi, yau ni kike zargi da iskanci saboda kawai ina ƙoƙarin rufa miki asiri? Kin ban mamaki Ummi, ni da nake ƙoƙarin aurenki yau ni kike nema ki tozarta a idon duniya ko? To shi kenan ki je na fasa auren naki. Da jin haka sai Ummi ta fashe da kuka tana roƙon Samir ya saurare ta, ita ba haka take nufi ba. Amma ya yi banza da ita tamkar ba shi take wa magana ba. A daidai wannan lokaci tuni mutane 'yan gulma da 'yan unguwarsu sun fara taruwa. A lokacin da suka fuskanci inda maganar ta dosa, sai wata mata ta ce, ɗan saurayi ka yi min daidai wallahi da ka ce ka fasa aurenta. Ni dama ban ga abin so a tare da wannan yarinyar ba, yarinyar da take zaman kanta. Wata kuma ta ce, ah, ai shi yasa aka ce tsintacciyar mage ba ta mage, amma in ba tsiya ba wa ya taɓa mayar da hannun kyauta baya. Kina cikin wannan baƙin talaucin mutum ya ce zai fitar da ke amma ki tsaya kina yanga, wai sai ya aure ki. To yanzu ya ce ya fasa auren naki kwata-kwata ma, sai mu ga ta tsiya kuma. Maganganun mutanen unguwar tasu ba ƙaramin zafi suke wa Ummi a zuciya ba. Ita dai ta rasa me ta tsare musu a rayuwa da suka tsane ta, ko kaɗan ba sa furta alkhairinta sai sharri. Samir jin maganganun mutane ya sa shi cewa, to kin dai ji maganganun mutanen unguwarku a kanki, don haka ya kamata ki karatun ta natsu tun kafin dare ya yi miki. Ummi cikin hawaye ta ce, Samir ka yi haƙuri ba abin da kake tunani ba ne, shi ya sa na ce ma na amince ko yanzu mu je a ɗaura mana aure. Daga nan duk inda ya yi ma na amince ka kai ni, ni ban damu da ƙyalƙyali ko abin hannunka ba, ni kawai abin da nake buƙata a gare ka shine ka san mutuncina da ƙimata. Samir ya ce, Ummi kenan, ko kin manta ni ɗan manyan mutane ne? Ta ya kike tunanin zan auri mata ba tare da an yi gagarumin biki an gayyaci 'yan uwa da abokan arziki ba? Wannan san abin da ba zai yiwu ba ne. Tun farko shi ya sa na yanke shawarar kama miki gida inda za ki zauna na kwana 2 ki natsu, ki mayar da jikinki, sannan in gabatar da ke ga iyayena a ɗaura mana aure. Don haka yanzu shawara tana gare ki, idan kin amince ki biyo ni, idan ba ki amince ba to na fasa aurenki, kuma ina da tabbacin da wannan shaidar da mutanen unguwarku suke badawa a kanki, samun miji zai yi miki matuƙar wahala. Ɗan samari, ai kai ma ina kyautata zaton yarinyar nan asiri ta yi maka. Ni abincin nan da take sayarwa ban yadda da shi ba, wataƙila akwai abin da take barbaɗawa mutane a cikin abinci. Domin in ba asiri ba, ban ga dalilin da zai sa matashi mai kyau da kuɗi da asali kamar ka ya tsaya neman wannan yarinya wacce ba ta da hali ko asali mai kyau ba. Wa ya sani ma ko shegiya ce? Ummi cikin kuka ta ce, haba Umman Hajara, ki ji tsoron Allah mana. Iyayena duka suna kabari, idan kika yi musu ƙazafin zina, tabbas Allah sai ya saka musu. Umman Hajaran ta ja tsaki game da cewa maƙaryaciyar banza kawai. Samir kuwa cikin ɓacin rai ya ce, Ummi, ba ni da lokaci fa, don haka kafin na ƙirga 10 ki zaɓa ko nan ko kuma ki biyo ni mu tafi. Da faɗar haka ya fara ƙirge yana faɗin 1, 2, 3. A daidai wannan lokaci kuwa hankalin Ummi ya yi matuƙar tashi, ta rasa wane zaɓi za ta yi. Ta san cewa da gaske idan ta rasa Samir ba lallai ta sake samun mai nagarta kamar shi ba. Ko ta samu sai 'yan unguwarsu sun kore shi. A ɗayan ɓangaren kuma idan ta bi shi Allah kaɗai ya san me zai faru da ita.
In ta kasance a gidan shi kuma a ƙarƙashin ikon shi alhalin babu aure a tsakaninsu. A lokacin da ƙirgin Samir ya je 9, har Ummi ta ɗaga baki za ta yi magana sai suka ji an ce, "Ummi, bar shi ya tafi, ni zan zaɓa miki miji wanda ya fi shi komai." Da jin haka baki ɗaya mutanen wajen suka juya cike da mamaki don ganin wanda ya yi wannan magana. Ai kuwa wasu a cikinsu ko da suka ga mai maganar sai suka ja tsaki, wasu kuwa suka ƙyalƙyale da dariya har da riƙe ciki. Ba kowa ba ne ya yi maganar face Baba Tsoho yana tafiya kan kekensa na guragu yana turo sa da hannu. A lokacin da ya ƙaraso sai Ummi ta ce, "Baba, me yasa ka zo nan? Don Allah ka yi haƙuri ka tafi. Idan suka wulaƙanta ka ko kaɗan ba zan ji daɗi ba." Samir kuwa ya ce, "Tsoho, shin ka san ko ni wane ne da kake cewa za ka zaɓa mata miji wanda ya fi ni komai?" Tsoho ya ce, "To koma dai kai wane ne, haka na faɗa kuma haka nake nufi. Kuma da na ce komai ina nufin komai, kama daga kuɗi, kyau, ilimi, uwa uba kuma tsoron Allah ga kuma asali." Samir ya yi murmushi irin na shaƙiyanci kana ya ce, "To wane ne mai wannan siffofin da ka lissafa? Idan har akwai shi to tabbas na yarda ya fi ni." Tsoho ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Ba kowa ba ne wannan face ɗana na cikina." Ko da jin haka tuni wajen ya sake cika da sautin dariyar mutane. Nan take wasu suka fara cewa da alama wannan tsohon zautacce ne. Samir ya ja tsaki kana ya ce, "Da farko na yi tunanin da mutum mai hankali nake magana, ashe mahaukaci ne. Ai da cewa kai ɗan shugaban ƙasa ne ko ɗan gwamna haka da ina iya yadda, amma ɗan cikinka ai shi ma sai dai ya zamto mahaukaci ko mabaraci. Dan ban ga ta inda zai samo duk siffofin nan da ka lissafa ba." Ummi tana hawaye ta ce, "Baba, ka daina irin waɗannan maganganun don Allah, bari na zuba ma abinci ka ci ka tafi. Ba na jin daɗin dariyar nan da suke yi maka." Wata mata ta ce, "Yauwa yarinya, ashe dai kin gane da alama yunwa yake ji. Zuba masa abinci, wataƙil idan ya ci tunaninsa zai dawo ya gane matsayinsa." Baba Tsoho ya yi murmushi kana ya girgiza kai a zuciyarsa yana tunanin karin maganar Hausawa da suke cewa rashin sani ya fi dare duhu. Domin kuwa inda sun san ko shi wane ne, da tuni duk mutanen wajen sun zube a ƙasa suna gaishe shi. Wasu kuwa ko haɗa ido da shi ba za su iya yi ba, balantana kuma su iya faɗa masa maganar da suka ga dama. Baba Tsoho ya ce, "'Yata Ummi, duk maganganun da kika ji ina yi da gaske nake ba wasa ba. Idan har kin amince zan aura miki ɗana, ba don komai ba sai don saboda na yarda da duk ɗabi'unki da halayenki na ƙwarai." Ummi ta ɗan yi shiru tana nazarin wani abu kana kuma ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, amma a zahiri ni ma gani nake kamar zantukan nan da kake ba a cikin hayyacinka kake ba. Tunda na ji ka ce ɗanka ne, kuma na duba na hanga ban ga ta inda ɗanka zai fi Samir komai da komai ba, musamman kuɗi da nasaba da ka ambata. Idan kuwa yana da kuɗi kuma ya barka a cikin wannan hali, to tabbas shi ɗin ma ba mijin aure ba ne. Domin tun a duniya sai ya haɗu da fushin Allah saboda ya wulaƙanta ka a matsayinka na mahaifin shi, ya barka kana yawo a haka." Baba Tsoho ya ce, "Ba haka ba ne Ummi, nan da kike gani na ban rasa komai na rayuwa ba, kama daga sutura, abinci, gida da motoci. Bayanin yana da tsayi, amma idan kin aminta yanzu ba ni wayarki na kirawo ɗan nawa ya zo nan." Mutane suka sake sheƙewa da dariya, ciki kuwa har da Samir, domin zuwa yanzu a matsayin abin dariya suke ɗaukar zantukan Baba Tsoho. Samir ya ce, "Yauwa, ya kamata a kirawo mana almajirin ɗan naka mu gan shi da idanunmu, daga nan sai mu tantance kai da shi wa ya fi wani buƙatar taimako mu baku." Ummi ta ce, "Baba, ka bar shi kawai, ba sai ka kira shi ba, shi ma kar ya zo a wulaƙanta shi." Baba Tsoho ya nace a kan ta ba shi waya ya kira, amma Ummi ta ƙi ba shi gudun abin da zai je ya dawo in ya kira ɗan nashi. Jin hakan ya sa Samir ya miƙa mashi tashi wayar yana faɗin, "Gashi ka kira, ai mu muna son ganin shi." Baba Tsoho ya karɓa wayar yana girgiza kai. Ba jimawa ya latsa namba ya kira haɗe da cewa, "Ga adires ɗin waje zan tura ma ta message, ka yi gaggawa ka zo." Yana faɗar haka ya kashe wayar ya tura message a nambar. To afuwa masu saurare, sai dai mu haɗa a kashi na uku, domin idan na ce zan kai shi har ƙarshe Zai yi tsawo kuma ba za ku samu labarin a yau ba wataƙila. Idan wannan labarin ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, ka latsa subscribe channel ɗin mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu ƙayataccen labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin tamu. A yanzu dai nake cewa bi salam, haɗu a kashi na uku.